Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Duk wanda zai ɗau lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki.
Ashe dai ya tabbata dukkanin wani wanda yake waƙa, in dai da harshen Hausa ne, in dai da harshen Hausa zai furta ya yi. Yanzu ashe ya tabbata kenan shugabansa ko sarkinsa shine Alhaji Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda yake ayyanawa da bakinsa, kamar kuma yadda mai martaba Sarkin Daura ya tabbatar, kamar yadda kuma kakaki ko mai magana da yawun fada ya ayyana mun dalilin da ya sa dukkanin wanda wannan masarauta ta naɗa shi matsayin wani matsayi, to matsayin na ƙasar Hausa ne baki ɗaya. Asali ne, tarihi tun tale-tale. Ga kaɗan daga cikin bayanan.
Isma Ibrahim Yaro, sarkin labaran masarautar Daura. Kai tambaya daidai da inda ya kamata, ka bar gidan Hausa ne.
Masha Allah.
Domin nan masarauta ta ce cibiyar daulolin sarakuna na ƙasar Hausa.
Na Hausa baki
Idan ka bincika ga tarihi, kowace masarauta ka je ka ɗauko kundin tarihinta, za ka ga idan ka je Kano za ka ga Bagauda. Shine wanda ya fara jagorantar mulkin ƙasar Kano. Akwai kuma yau a Katsina. Akwai Gunguma a Zazzau. So daga nan ne aka naɗa su, aka tura su domin su je su koyar da waɗannan dauloli tarbiyya ta mulkin jama'a. So wannan shine samun asali.
Wato dukkanin wannan masarautu Su ake cewa Hausa bakwai ne?
Masarautu. A ce Hausa bakwai, kuma akwai 'yan ƙannan su bakwai. Akwai Zamfara, akwai Gobir, akwai Kwararrafa, akwai ƙasar Nufi, akwai Yawuri.
Na'am. Su ne banza bakwai?
A kanne bakwai muke ce musu a yanzu. Aka ce banza kai zaka ji ba daɗi.
Gaskiya ne.
Mata ba sarki da ya zo a tsari tarbiyya da hange irin nashi, sai ce kanne bakwai kuma a ƴan uwa bakwai.
Masha Allah. Wato duk wani Bahaushe basarake daga nan gidan ne.
Daga nan gida.
Daga nan gidan ne. Wannan ya sanya idan aka naɗa mutum a nan sai ya zama na ƙasar Hausa.
Na ƙasar Hausa.
An taɓa irin wannan naɗi ko yanzu a fara?
A'a, wannan ba shi ba ne kusan na farko. Ya samo ne tun iyaye da kakanni ta zamanin zamunna. Shi naɗin a wannan zamanin da ake yin shi saboda ƙara danƙon zumunta na waccan tarbiyya da aka yi. A da dauloli suna zaune ne, wannan ya murƙushe wannan, wannan ya murƙushe wannan. So lokacin da Turawa suka zo, aka samu yanci, aka samu damammaki, aka rarraba ƙasashe da jihohi. Kowanne yana zaman kanshi. So yan rikice-rikice suka saso su daular sarakunan ƙasar Daura suke tura wakilansu waɗannan garuruwan domin su kama musu sha'ani yadda al'umma za su zauna lafiya. So ta wannan yanzu da aka samu wannan yancin, kowa na da damar shi, aka raba sarakuna, aka yi jihohi. So wancan zumuncin na iya da kakanni bai kawo ba. Shine a wannan matsayi a kuma wannan dama sarakunan mu na wannan gida sukan zaƙulo jajirtattu, shahararrun mutane, kamulallu, amintattun waɗannan sarakunan na wannan dauloli na ƙanne da daga nan suke kira janyo su domin su ba su sarautu da matsayi domin ci gaba da taimakawa ƙasa da al'umma.
Wanda dama daga nan Da al'umma baki ɗaya. Masha Allah, za ka kawo mana misali ko da mutum ɗaya biyu wanda aka taɓa naɗawa?
Akwai na farko wanda mai marigayi Muhammadu Bashar ya naɗa, mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Saminu Ibrahim Turaki, a matsayin Turakin ƙasar Hausa. Akwai tsohon Inspector General na Najeriya, a garkuwan ƙasar Hausa, Alhaji Ibrahim Coomassie.
To, duka shi marigayi Muhammadu Bashar Mai Daura shi ya naɗa su.
Muhammadu Bashar. Adami a wannan dama a yau in Allah ya yarda mai martaba sarki zai naɗa wasu fitattu daga cikin wannan daulolin, ɗan uwa da ƙanne bakwai.
Zai naɗa wasu. Kamar yadda wasu ke zato kenan, har wasu zaji suna ayyana cewa wai a shi Alhaji Dauda Kahutu in an bashi sarki a ƙasar Hausa, ya za a bashi na ƙasar Hausa baki ɗaya? Sai dai a ce na ƙasar Daura, ai ba a sa bashi, wato ba su san yadda
Tarihi ne. Tarihi ne kuma kowane lokaci ana ƙoƙarin a fahimtar da mutane tarihi, kuma masarauta tana yi ne domin al'umma su san me aka baro baya kuma ina za mu Shine suke tanda suka yi ɗauko ne tunanin na janyo ƴan uwan nasu da ƙannansu sake haɗuwa kamar yadda ake a tare zamanin zamanin.
Ina za a nufa. Kamar yadda ake a baya. Wai sarkin nan na nawa ne?
Shine na 60 a jerin sarakuna.
Na 60 a jerin sarakunan ƙasar Hausa.
Muna da sarakuna ɗaya ɗaya 86, hada mata guda 17.
Duka?
Eh, sarki na yanzu shine na 60 a jerin sarakuna Hausawa.
A jerin
A jerin Hilani kuwa akwai sarakuna guda tara wanda suka mulki wannan daula.
Wanda suka
Idan kan lissafa a tarihi, ina ga ko in ce Afirka ko duniya baki ɗaya, babu masarautar da daula Sarakuna suka riƙe yawan sarakunan Daura.
Na Daura.
86.
Wato ita ce dai asalin masarautar ƙasar Hausa.
Ka bincika a tarihi.
Wai kenan kuna nufin Daura ta fi ko ina zama cikakkiyar Hausa?
Za ka gani a zahiri.
Har da mu Kanawa duka.
Kanawa ai kanne ne, kanne.
Amma dai Hausa ta fi daɗi a Kano ko?
Ai to ai ka san me aka ce, dokin me baki wani lokacin ya gudu.
Kuma gaudan da ya je
Mu ai barko ne, ba ma talla.
Da an ce baya jidda, ai da baya ji ne ko?
Wanne yare ne?
Shi baya jidda.
Da ya zo ƙasar Hausa Balarabe. Ka san al'umma Hausawa, yadda Hausa take da faɗi, san yanzu tana neman ta zama ta shidda a duniya.
Baki ɗaya.
A duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda ba ta ruwar yaranta. To shi lokacin da baya jidda ya zo ƙasar Hausa yana yare da Larabci. Mutanen da suke mu'amala da shi sai suke laƙaba masa mutumin da baya ji a da. Baya ji a da, sai sunan yayi kwatin kuma baya ji.
Baya jidda.
Sai aka ajiye wacce Jidda.
Na'am. Kuma ya dawo ya ci gaba da ji.
Ya ci gaba dai saboda mu'amala.
Na'am. Amma shi kuma ya yi wanzar da zuriya a nan ƙasar Hausa.
Ya zuriyar da zuriya. Akwai ɗan shi Bawo. Akwai ɗan shi Karar da Gari wanda ya haifa da Bagwariya. Wadda sarkin Borno mai na Borno ya aura masa lokacin da ya ƙasar shi.
Masha Allah.
Aura masa ɗiya kafin su iso Daura Allah ya ba ta haihuwa, suka zauna a
Na'am. A nan Daura.
A nan Daura.
Muna godiya da wannan tarihi. Kuma rijiyar nan ta kusa gudu tana nan a nan.
Nan za ka je ka sharo, amma ka sharo yana ga kila sai ka dawo an shafa fatiha.